Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, mu 'yan jarida ne kuma masu ɗaukar rahoto daga tashar Wata Alƙarya TV. Mukan zaga a yau ranar 24 ga wannan wata, mukan zaga ne mu ji ta bakin mutane akan wannan canjin kuɗi da Federal Government ta shirya. Shin ya kake ganin wannan tsari da Federal Government ta kawo na canjin kuɗi? Amma kafin mu je kai tsaye cikin shirin namu, shin za mu iya jin sunanka, cikakken sunanka?
Sunana Alhaji Abdullahi Maidon, mazaunin unguwar Tudun Murtala.
To masha Allah. To masha Allah.
Shikenan.
To masha Allah, Alhaji Abdullahi. Federal Government ta shirya canja kuɗi a ranar 31 ga watan Janairu shekara ta 2023. Shin wani ƙalubale ko kuma wata nasara ka hango wa wannan canjin kuɗi na Najeriya da Federal Government ta shirya, musamman gwamnan babban bankin Najeriya ya ba da deadline cewa daga 31 ga wannan wata ba za a ci gaba da karɓar tsohon kuɗi ba sai sabon kuɗi? To mutane suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Shin me za ka iya cewa game da wannan shiri na Federal Government?
To jama'a, karo na biyu, salamu alaikum. Wannan canji da ake na magana, babu wani ci gaba a tattare da dai a ce ci gaba. Tunda majority za ga yanzu an ce ana nema a canza kuɗi daga zuwa wannan ƙarshen watan, yau kuma muna kusan 24 ga wata. Amma har yanzu sabon kuɗin nan da muke ma magana, ni kaina ba ni da su a hannu. Kuma majority gari ma babu su a hannu. Idan aka ce an daina karɓar wannan kuɗi, mu talakawa mu ne za mu sha wahala.
To shin ka kai kuɗi banki ne ba a baka tsohon sabon kuɗi ba, ko kuma a'a kai ma ka je da tsohon kuɗi an ƙara baka tsohon kuɗi ne?
Ai ba ma na je ba, mun je da yawa. Majority yanzu kana so ka je banki sai dai ka wuni. Ga yanayin gari da ake fama da shi. Kamata yayin da aka ce yanzu za a yi canjin kuɗin nan, ita federal government ta ɗauki nauyin kowane magidanci da zai je ya canza kuɗi, a ware mai wani allowance da zai share wurin ranar ya je ya canza kuɗinsa a banki. To matsalar ma idan ka je banki ya ga layi yayi yawa. Ina mutanenmu na karkara? Wannan dai kawai gwamnati ce dama ta karya talakawa. Dama muna da cikakken tarihin cewa wannan gwamnati talakawa ne suke ƙaunata, amma ba ta ƙaunar talakawa.
To a so tari da dama idan muna hira da mutane a irin wannan gaɓar, za mu ji cewa kamar musamman masu ƙananan kasuwanci cewa sun rufe karɓar kuɗi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Shin a unguwarku ta Tudun Murtala Kuwait, shin ka taɓa haɗuwa da wannan ƙalubalen, ko daga wajen da kake cefane haka irin masu ƙananan shop sukan ce sun rufe karɓar kuɗi ko kuma su ba da sanarwa?
Gaskiya dai suna ba da sanarwa cewa wani ya ce 22 ga wata, wani 24, ga su nan dai. Amma dai ni Allah na tuba dai har yanzu ban kai kuɗi an ce ba za a karɓa ba. Kuma ina tunanin duk wanda na je na kai mai kuɗi ya ce ba zai karɓa ba, to zan ce ya bani example, misali ya fito min da shi sababbin kuɗin guda nawa gare shi. In dai har yana da sababbin kuɗin janu, to zan yadda ba zai karɓa ba. Amma majority za ga mutane suna ba za su karɓi sabon kuɗi ba, tsohon kuɗi ba kai, amma babu sabon a tattare da su. Kaga wannan ci gaban mai haƙar rijiya ne. Wannan ƙalubale ne ake so a haifar wa ɗan Najeriya. Gashi muna matsalar tsaro da yunwa da fatara da talauci, kuma an ce ba za a karɓi tsohon kuɗi ba. Kaga akwai damuwa. Akwai wani wanda na riska a social media akan cewa ya kai canjin kuɗinsa ba a karɓa ba. Idan suka zama asara akwai ƙalubale, ya ce zai shiga jeji. To irinsu irinsu akwai su da yawa, shi kasa jurewa ya.
To masha Allah. To a nan a ƙarshe wata irin shawara za ka ba wa ita Federal Government da su al'ummar ƙasa Najeriya?
Kawai shawarar da zan ba wa federal government shine ta koyi da gwamnatocin baya wanda suka yi akan canjin kuɗi. Babu wani adadin kwanakin da za a ce an daina karɓar kuɗi. Kawai a hankali a hankali. In ka duba gwamnatin Goodluck ta canza kuɗi, amma ba a ce ga lokacin da za a daina karɓar tsofaffi ba. Yanzu ina tsofaffin sun ɓace. Gwamnatocin baya duk dabarar da suka dinga, amma da yake wannan gwamnatin dama gwamnati ce wanda ba ta ƙaunar talakawa, ko menene ma za ta yi. Dama kuma ta gaya mana cewa jiki magayi, kuma gaskiya ne, ga jikin namu yana gaya mana duk ga mun mammole, mun idanuwanmu duk sun yi ramuka.
To masha To masha Allah, wannan tasha ta Wata Alƙarya TV tana ma fatan alkhairi, kuma muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa koken da kai ya je kunnen mahukunta kuma a samu nasara.
Kawai fatan alheri. Ni ma ina muku fatan alheri.
To muna godiya.